أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin watan guri majalisi da ake yin wa'azi domin a gargaɗar da jama'a. Ga abin da Shafi daga Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 356 zuwa 328 zuwa 329. Yake cewa idan mutum ya mafarkin guri da ake zaunawa na majalisin ilimi, lallai wannan yana nuna cewa mutanen garin idan suna cikin ɓacin rai ko rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan, su roƙi Allah don yayewa za ta zo a kusa. Idan mutane suka ga majalisin ilimi suna ta zaunawa wurin, to mai ƙila za su faɗi wa junansu gaskiya ne. Allah shi ke da sani. Babin nan yana da faɗi da yawa, dai a ci gaba da bin mu a lambobinmu da muke sa a editing. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.